Alkaulaki sashe gun Allah.
ومن تبعه في هذا.
Don haka ya ce shi dai yana kira gare mu da mu yi ƙoƙari, mu yi biyayya, mu yi koyi da Shehu a cikin irin waɗanga ɗabi'o'i na Shehu.
لأن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لفاطمة بنته:
Ya ce kaga ko babu komi, domin ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya ma Fadima ya shifa, ya cikin shifa, ya gaya mata cewa
سلوني ما أردتم من مالي،
ya ce Fadima, ke san abin da nika gaya miki? Duk abin da kika son ki tambaye ni na dukiya ta duniya nawa ne, tambaye ni, roƙan ni in baki.
ولكن في يوم القيامة لا أغني عنك شيئا.
Ya ce amma ranar tashin alkiyama Fadima, to ran nan fa tsayi na zaki da kanki, ba zan wadatar miki da komai ba. In ba ta bi ba, in ba ta bi shi ba, me za ta samu kenan?
إذا أتى هؤلاء بأعمالهم وأنتم أتوا بنسبة لرسول الله صلى الله عليه وسلم هذا لا ينفعكم.
Ya ce to ka gani a wajen manzon Allah dai, in dai da gurinka da fatanka an ka danganta naka sa ranka da samun tsammaninka wajen manzon Allah, in an ka danganta naka da nasu, ai kai ma ka san naka bai kai kara ya karya ba ko? To amma annabi ya gaya musu haka.
لأن الشيخ إبراهيم رضي الله تعالى عنه
Ya ce kuma Shehu Ibrahim Nyass radiyallahu ta'ala anhu yana cewa dangantuwa, ka danganci Tijjaniya kawai, ko kuma ka danganci Shehu Ibrahim duk motsi ni nan masoyin Shehu na, ni mutumin Shehu ne. Ya ce in dai dangantuwa irin wannan kaɗai ta ko ba ta da amfani a hali, ba ta da amfani a faɗe, in dai dangantuwa ta baki ta.
لأن الرسول صلى الله عليه وسلم لا يمكن له أن يخلق الهداية.
Ya ce domin mi? Domin manzon Allah ma sallallahu alaihi wasallam in dai danganta shi ɗaya na kai ba da koyi da shi ba ko? Ya ce to ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi ne yake halittan shiriya balle ya ɗauke ta ya miƙa maka ba.
وقال له الله تبارك وتعالى: إنك لا تهدي من أحببت
Hasili ma ya ce ai Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da cewa ya Rasulallah, ba fa kai ne kake shiryar da wanda ka ga dama ba.
ولكن الله يهدي من يشاء.
Amma yadda lamari yake, Allah ne yake shiryar da wanda ya ga dama. Wato ya tabbatar muna kenan shiriya ba manzon Allah ne yake halittanta ba.
قال: ولكن إنك لتهدي إلى صراط مستقيم.
Amma dai sai Allah ya gaya ma manzon Allah cewa ya Rasulallah, tabbas kai naka aiki kam kana nan ga cika shi, domin tabbas kana shiryar da kowa ka ɗora shi akan miƙaƙƙiyar hanya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala.
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم والأولياء والمشايخ
Ya ce to kaga yadda ka ji nan Allah ya gaya ma manzon Allah ko ba shi yake halitta shiriya ba ko, amma shi yake gwada ma mutane hanyar shiriya. Kun fahimta ko? Ya ce to haka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da dukkan sauran waliyai da dukkan sauran shehannai.
كلهم سواء في هذا الموقف.
Ya ce a wannan matsayi su duka haka suke, ba su suke halittar shiriya ba, su abin da an nasu su ja ka su nuna maka hanyar shiriya. To in kai fullanci ka ƙi su fa.
Ko kai arauci kuma.
Eh, wai Malam Isa ka ce ko in mutum ya yi adalci ya ƙi su fa.
Arauci, arauci na ce.
لا يمكن لهم أن يخلقوا الهداية وإنما يخلقون على طريقهم.
Na rama.
Ya ce ka gani ko? Ya ce ba shi yiwuwa gare su su zan suna sun ka halitti shiriya sun ka ɗauko sun ka baka, amma dai su suke nuna maka hanya.
علينا أن نحمد الله كثيرا، علينا أن نحمد الله كثيرا حيث جعلنا من أتباع شيخنا رضي الله تعالى عنه.
Ya ce to in haka ne babu abin da yake a kanmu kamar dai mu tsaya mu gode ma Allah godiya mai yawa da Allah ya samu cikin masu yi ma Shehu Ibrahim biyayya, ba mabiya ba fa, biyayya. Ai akwai bambanci tsakanin mabiya da biyayya ko? To kun ga maganar da yake ta mu zama masu biyayya ba mu zama mabiya ba.
إذا أعطاك الله أن تكون من أصحاب الشيخ إبراهيم رضي الله تعالى عنه هذا يكفيك فخرا.
Ya ce ka gani in Allah ya yi ka, Allah ya zaɓe ka, ya baka, ya saka cikin masu yi ma Shehu Ibrahim biyayya ko? Kai, wannan ya ishe ka alfahari duk faɗin duniya da lahira malam.
أحد المشايخ القادرية في نيجيريا
Ya ce akwai wani ɗaya daga cikin shehannai Waɗanda suke a Nigeria, a ƙasar Najeriya.
بعد وفاته بأيام.
Ya ce bayan Allah ya yi ma wannan shehun cikawa da kwanuka.
رآه أخ له في المنام.
To sai wani ɗan uwan shi sai ya yi mafalki, ya gan shi a cikin mafalki.
وقال وسأله: كيف أنتم ينصحك باتباع الشيخ إبراهيم؟
Ya ce nasiha da nika maku shine kai ƙoƙari ka kasance a cikin mabiya masu biyayya wa Shehu Ibrahim Yas radiyallahu ta'ala anhu. Sai ina yi ma wannan nasiha.
قال: لأنني رأيت كل من أتى من أصحابه يدخلون الجنة بلا حساب ولا عقاب.
Ya ce domin nan da nike fa na ga duk almajiran Shehu Ibrahim, duk wanda ya zo da an ce almajirin Shehu Ibrahim ne, sai in ga kawai an ce shi shiga aljanna babu hisabi, babu wahala kamar irin wadda ni fuskanta. Ya ce don haka ina ma nasiha, kai ƙoƙari ka kasance cikin su tunda dai kana duniya ko tunda shi na da lokaci kenan ko.
قال: هذا يكفينا فخرا أن نكون أن جعلنا الله من أصحابه.
Ya ce to jama'a, ya ce gaskiyar magana wanga ma ai ya ishe mu alfahari ko da Allah ya samu a cikin jama'an Shehu kuma masu biyayya ga Shehu Ibrahim Yas radiyallahu ta'ala anhu.
ولا يكون اتباعنا له في لساننا فقط.
Ya ce amma fa kada biyayyan mu ga Shehu ta kasance akan halsunan mu na kawai, Shehu Shehu akan halshi. Ya ce kada biyayyan mu ta kasance haka nan jama'a.
الجوارح تعمل والقلوب تتوكل.
Ya ce yadda dai ya kamata mu yi a kame da biyayyan Shehu Ibrahim ko gaɓuɓuwan mu su yi aiki cikin aikin Shehu Ibrahim, zuciyarmu sa'annan ita kuma ta dogara ga Allah. Ka gane ai ko? Mu yi koyi da Shehu mu dogara ga Allah.
إن حياتنا هذا قصيرة جدا.
Ya ce ko babu komi in kun lissafa rayuwa ga tamu da kuke gani, ya ce kai ‘yar takaitatta ta ƙwarai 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 da gaske.
علينا أن نفعل الخيرات ما استطعنا.
Ya ce ko ashe in mun fahimci haka nan ya zama tilas a kanmu mu yi ƙoƙari mu tsaya mu aikata alkhairai kowa gwargwadon iyawa tai.
حتى ينفعنا في الدنيا وفي الآخرة.
Ya ce to in mun kai haka ko to hakan shine zai amfane mu duniya kuma hakan zai amfane mu lahira.
ومهما عندنا من الأموال والعمارات
Ya ce kai komi mun ka tara na dukiya, komi mun ka tara na gidajen nan da muke gani,
ونذهب ونتركها.
babu makawa wata rana za mu tahi mu bar su nan ga duniya ɗin nan.
إذا كنا سنذهب ونترك قلوبنا
Ya ce to in dai ko ya tabbata cewa wata rana za mu tahi mu bar duk wannan tarkacen nan ga,
ولم نفعل أي خير من الخيرات
kuma an kai rashin sa'a ba a dace da mun aikata wani aikin alkhairi daga cikin ayyukan alkhairi ba.
كان خسران مبين.
Ya ce kai ga wannan aida ya zama babban taɓewa a fili a bayyane ma.
كل ما عندك تعطيها لله، وإذا أردت فاسأل الله.
Ya ce to ka gani shi dan haka yake cewa duk abin da gare ka ka ba da shi dai ga Allah, kuma in za ka roƙawa sai ka roƙi Allah ya maido maka ya baka mana.
قال الشيخ رضي الله تعالى عنه:
Ya ce mahaifinsu al'imam Shaka Hassan Sise radiyallahu ta'ala anhu yana cewa
كان مع شيخ إبراهيم رضي الله تعالى عنه في سفره،
ya ce ya kasance yana tare da Shehu Ibrahim Yas radiyallahu ta'ala anhu a cikin wata tafiya da sun kai.
ووجد الشيخ إبراهيم أموالا كثيرا
A cikin wannan tafiya ya ce Shehu ya samu dukiyoyi, kuɗi miliyoyi da yawa da an kai ta bashi cikin wannan tafiya.
ودخل على الشيخ رجل من التجار،
Ya ce ana nan sai Shehu yana zaune a masauki, sai ga wani mutune wanda shi wannan mutune ɗan kasuwa na, sai ya shigo nan wajen masaukin Shehu.
قال له: أعطني نصف مالك فقط
Ya ce Shehu, waɗanga miliyoyi da an ka tara ma ni abin da nika so rabi, ba haduka ba, kawo min dai rabin wannan miliyoyin ka gani.
سوف أجعلها لك في تجارة
Ya ce in ka bani rabin miliyoyin nan Shehu, zan je in sa masu cikin wani kasuwanci.
مدة حياتك لا تحتاج لأي أحد،
Ya ce kuɗin da za a samu cikin kasuwancin nan Shehu, dan nan iya rayuwanka haka bar duniya, kai ba za ka buƙaci ko kwabo a wajen wani ba.
حتى بعد وفاتك أولادك سينتفعون.
Ya ce kai inda zan sama kuɗin nan Shehu rabi fa, ya ce kai ko bayan rayuwanka ‘ya'yanka ma za su ci gaba da amfanuwa da wannan dukiyar.
وسأل الشيخ إبراهيم الشيخ حسن: ما رأيك في هذا؟
To shi ne Shehu Ibrahim sai ya shawara da jikan shi Shehu Hassan ko?
Sai ce to kai Shehu Hassan, mi an ra'ayinka, mi an shawaranka game da maganan ga da wanga ɗan kasuwan ya bani shawaran?
قال الشيخ حسن: هذا جيد يا شيخ.
Sai shi ka ya ce mishi, ya ce ashe wanga abu ai kyakkyawan abu na, wanga abu ne mai kyau in an kai haka nan.
قال الشيخ: رأيي ليس كذلك.
Sai Shehu ya ce ma Shehu Hassan Cisse, ya ce a'a jika, ni ra'ayina ba irin wannan ra'ayina ba.
أرى كل ما أملك
Ya ce ni a ganina duk abin da nin mallaka,
لله تبارك.
Ya ce babban dubara to shine in ba da shi ajiya wajen Allah subhanahu wa ta'ala.
Gaishe ka ya cika kar alƙibla, alƙaulaki sashe gun.